Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Ilimi Hasken Rayuwa. Shirin Ilimi Hasken Rayuwa shiri ne da ke shiga ko ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku yadda wasu al'amura da suka shafi harkar ilimi. Sunana Aliyu Sani Badiko, jagoran wannan shirin. To, a wannan makon da mun yada zango ne a makarantar Abubakar Saddiq Littafizul Qur'an wa Darasatul Islamiyya da ke layin Alhaji Ubale a hayin Ɗanmani a cikin garin Kaduna, inda ta yi bikin yaye ɗalibanta da suka sauke Alkur'ani mai tsarki da ma waɗanda suka haddace shi. Bikin dai ya samu halartar manyan baƙi da dama da suka zo daga sassa daban-daban na jihar Kaduna, iyaye, 'yan uwa da abokan arziki, har ma da shehinnan malamai, inda aka kira ga iyaye da su baiwa ilimi fifiko, musamman ga 'ya'yansu, la'akari da cewa su ne manyan gobe. Malam Ibrahim Abdullahi Umar shine babban limamin masallacin Juma'a na garin Badukko, ya ja hankalin iyaye ne wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu.
Abin da nake kira zuwa ga iyaye shine sani Allah ya wajabta musu su karantar da 'ya'yansu kuma su tarbiyyantar da su. To saboda haka idan su ba su yi ba su karatun ba saboda wato wani dalili, wajibi ne su kai su inda za a ba su karatu da tarbiyya bayan wanda su suke ba su a gida. Saboda haka wajibi ne su ba su karatu da tarbiyya, kuma su ba da gudunmuwa ga makaranta, a haɗa hannu domin samun cin nasara. Daga cikin abin da za a wato a tabbatar yaran suna zuwa kuma a kan lokaci, kuma abin da aka sa na kuɗin makaranta ana bayarwa a kan lokaci. To wannan yana daga cikin abin da zai taimaka, da kuma bitan karatun a gida, da kuma taimaka musu ga abin da ake ɗora su a kai a gida. Na'am.
Shi ma da yake ƙarin haske a gurin taron, Malam Muhammad Awal Ibrahim Alburhan, na'ibin limamin masallacin Juma'a na AIG Bala Magaji Nasarawa da ke garin Badukko, ya ja hankali ne kan fa'idan neman ilimi.
To, abin da zan ja hankalin al'umma shine, na farko dai mun yi farin ciki da jin daɗi da kasancewarmu a wannan makaranta domin halartar a rufe musabaka da aka yi na Alkur'ani a wannan makaranta. Saboda haka mun yi farin ciki kuma mun ji daɗi. Muna ji hankalin iyaye, na farko su ba da goyon baya da dukkan abin da ya kamata, kamar biyan kuɗin makaranta, tarbiyya, kula da karatuttukansu da suke a makaranta. In sun koma gida su kula da karatuttukansu.
A nasa ɓangaren, shugaban makarantar Abubakar Sadiq Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Malam Mu'azu Abdullahi, ya ba mu takaitaccen tarihin wannan makaranta ne da ma nasarorin da ta samu gami da ƙalubalen da take fuskanta, inda kuma ya kira ga iyaye da su baiwa ilimin 'ya'yansu fifiko.
Sunana Mu'azzu Abdullahi, ni ne shugaban wannan makaranta ta Abubakar Sadiq da take yaye ɗalibanta karo na biyar a yau insha Allah. Tarihin makaranta ba wani tarihi bane mai tsawo da ya wuce na shekara 10, wanda wayannan su ne ɗalibai karo na biyar da muka yayi a cikin wannan makaranta. Kuma wani bawan Allah ne ya taso daga wani guri ya zo ya gina wannan makaranta da dukiyarsa, ya kuma ba mu al'ummar wannan anguwa, ya ba su ita sadakatul jariya, mu kuma aka ɗauko mu domin mu zamanto malamai a cikin wannan makaranta.
To, ɗalibai nawa aka yaye a wannan makaranta?
Mun yaye ɗalibai guda 58 wanda suka sauke Qur'ani da kuma ɗalibai guda biyu da suka yi haddan Alƙur'ani. To alhamdulillah, mun samu nasarori kusan duk abin da muka sanya a gaba tun daga farkon sauka har ya zuwa ƙarshen ta. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana burin mu, mun yi sauka lafiya, mun kuma kammala ta lafiya.
To, wani ƙalubale kuke fuskanta?
Kalubalen da muke fuskanta shine dangane da abin da ya shafi iyayen yara. Na farko dai shine kin san biyan kuɗin makaranta. Na biyu kuma, a duk lokacin da muka zo sauka irin wannan, duk a kuɗin sauka da muka sa, to da wuya ne mu samu 100% iyayen yara sun iya sun ba mu goyon baya da haɗin kai wurin biyan wannan kuɗin sauka na yaran su.
To, a ƙarshe wani kira kake da shi?
A ƙarshe, a kiran da nake da shi a ƙarshe shine ina kira ga iyayen yara.
Lallai sani cewa wannan shine babban gata da za su ba mu 'ya'yansu. A makarantun boko iyaye suna rawar jiki, suna kashe kuɗin da baka tsammani, amma duk lokacin da aka zo aka ce wannan harka ce ta islamiyya, to sai ga iyaye suna nuna cewa a yi haƙuri, ba su da shi, ba su da shi. Kuma wannan shine babban gatan da za mu yi mai 'ya'yanmu.
Shin kowane irin farin ciki waɗannan ɗalibai da aka yaye za su bayyana kasancewa wannan rana ce da ba za su taɓa mancewa da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya? Ga abin da suke cewa.
Suna na Ciwo Ali.
To wani farin ciki zaka bayyana a wannan rana?
Gaskiya wannan rana ta zama mun babbar rana ne saboda farin cikin da naga kowa na yi wannan ranar da aka yi saukar na haka, na ji daɗi, na yi farin ciki sosai. Da fatan Allah ya ƙara maimaita na bayan mu, Allah ya maimaita musu, Allah ya ƙara musu tsawon kwana. Malamin Malam Ma'azu, muna mai godiya, muna mai fata alkhairi, Allah ya kai rahama kabarin shi in ya mutu, kuma ta masa Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ba abin da zan iya ce mai sai dai.
Wato da farko dai suna na Akbatu Musa. Gaskiya na ji daɗi yau, ina cikin farin ciki sosai, iyaye ma suna cikin farin ciki sosai. A su malaman mu su ma Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu gidan aljanna, ya ba su abin da suke so, ya ba mu ikon taimaka musu mu ma.
Sunana Khadija Abdulmalik.
Wani farin ciki zaki bayyana a wannan rana?
To gaskiya ina farin ciki sosai, kuma ina godiya ga iyayena da suka tsaya mu har na kai ga wannan lokaci. Allah ya saka musu da alkhairi.
Sunana Nusaibati Yusuf.
Wani farin ciki zaki bayyana a wannan rana?
Gaskiya ina farin ciki sosai sosai gaskiya. Zan ma iya kwatanta farin ciki da nake ciki ba.
Mu ma ana Allah Ubangiji muke roƙo ya sa an yi na tsoron Allah. Yanzu kuma za mu sada ku kai tsaye ga karatun 'yan sauka inda suka gudanar da shi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على الكتاب.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Da muka haɗu domin yaye ɗaliban wannan makaranta da suka yi khatma na littafin Allah, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare ma rayuwarsu albarka. Wannan karatu da suka yi, muna roƙon Allah ya sanya ya zama hanyar tsira ga iyayensu da malamansu da duk wanda ya musahama wajen ba da gudunmawarsa ganin ci gaban ilimi da waɗannan yara. Shugaban wannan makaranta, Malam Mu'azu, muna roƙon Allah ya ƙare wa rayuwarsa albarka, da sauran malamai da suke ba da gudunmawa a wannan makaranta, muna roƙon Allah ya ƙare ma rayuwa albarka.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لأهله يا قوم إن كان كبر عليكم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Godiya ce kawai ta musamman da zan miƙa ga shugabannin wannan makaranta, wanda Allah tabbatar da su a yau wannan rana ta sauke ta ranar sauka da suke ta Alkur'ani mai girma. Yan nasiha ce kaɗan zai yi zuwa gare su. Da farko muna roƙon Allah, wannan sauka da suka, Allah ya sa ya amfane mu, ya amfani dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya, kuma Allah ya sa su yi amfani da abin da suka koya, wanda aka koyar da su, don su koyar da ƙannansu da sauran abokansu wanda ke kusa da su, wanda ba su kai wannan lokaci ba. Daga ƙarshe, godiya ta musamman, duk da na ga iyayena wanda suka yi tattaki daga Badiko da malamanmu wanda suka koyar da mu tun a makarantar Malam Magaji, Allah ya gafarta mai. Mun ga sun samu halatta wannan wuri mai albarka. Muna roƙon Allah, yadda suka zo wannan wuri lafiya, Allah mai da kowa gidansu lafiya. Mun gode, mun gode. Iyayenmu mata, a ci gaba da ƙoƙarin da ake yi na ba da tarbiyya ga 'ya'yanmu. Mu masu fita ne, ku ke kullum tare da yara a gida. Wannan da abin da aka yi, ƙoƙarin ku ne da jajircewar ku. Allah ya saka muku da alkhairi. Ba malaman wannan makaranta, akwai kyauta da zan ba ita wannan makaranta ta ₦100,000. Sannan malaman wannan makaranta su ma na ba su kyautar ₦100,000. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, to Allah ya ɗaura a mizani, ya sa kuma ya amfani da shi. Masu kallonmu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Ilimi Hasken Rayuwa na wannan makon. A madadin abokin aiki na Alkasim Muhammad Husaini, ne Aliyu Husaini Badiko da ya jagoranta shirin nake cewa a huta lafiya.